Ita dai wannan ziyara ta Ali Muhammad Lamine Zeine a ƙasar Algeria ta biyo bayan wadda ya kai a ƙasar Morocco a ranar 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Wannan ziyara na zuwa daidai da lokacin da ƙasashen biyu suke ƙoƙarin ƙara ƙarfafa dangantakarsu, musamman ma kan muhimman ɓangarori guda biyu da suka haɗa da tsaro da makamashi. Ƙasashen Nijar da Algeria na son kawo wani sabon lumfashi ga ci gaban hulɗar dangantakarsu tare da burin ƙarfafa zumunci da abokantaka tsakaninsu. A bayanin sa na farko gaban 'yan jarida, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya furta cewa wannan ziyara a ƙasar Algeria na da manufofi guda biyu zuwa uku. Na farko, duba hanyoyin magance matsalar tsaro tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile ta'addanci a kan iyakokin ƙasashen biyu, sannan kuma da ƙarfafa hulɗar kasuwanci da makamashi. Mamman Ada, sashen Hausa na CMG daga Yamai a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna le 11 août 2024, 11 ga watan 8 na 2024. Jiya dai ban samu ne ka wani labari da muka gani saman shahin Télé Sahel, inda aka wurin sintiri da FDS kinmu suke yi, suka haɗu da wata tawaga ta Najeriya tare da Amerikawa mutum huɗu, wanda wannan Amerikawa na a rubuce ga takardunsu sai suka laɓe nationalité ɗinsu, suka ce wai mutum guda ɗan Itali, mutum guda ɗan Amerika, mutum biyu 'yan Australia. A lorke kuma ga binciken da FDS suka yi, dukkansu Amerikawa ne. Kamar yadda shugaban ƙasa mai daraja ya ce, duk abin da yake tunkaro ƙasanmu FDS suna ganin shi, kuma insha Allahu tare da addu'o'in 'yan Nijar da malumman 'yan mu na Nijar waɗanda suke addu'o'i a ƙasar mu ta Nijar. A nan zan ja hankalin Télé Sahel. Télé Sahel, kusan da cewa kashi 70 cikin 100 'yan Nijar ba yaren Faransanci suke ji sosai ba. Idan abu ya faru, ku zan yi ma mutane magana da harshen Hausa ko harshen dai Hausa. A cikin Nijar dai kusan kashi 90, mutum kashi 90 suna amfani da harshen Hausa. Idan ma akwai wanda ba su jan harshen Hausa, ba su wuce mutum kashi 10 cikin 100 ba. Ya kamata irin wannan labari a zan fayyace mana shi cikin harshen ƙasa. Harshen mu na Nijar shi ya kamata a zan fayyace muna da shi. Ba an Faransai ba, Faransan nan yare ne na wata ƙasa. Ba dole sai an fayyace muna da Faransanci ba. Abin da ya shahi sirrin ƙasa, kamata yi ma a zan faɗa ma 'yan ƙasa da harshen mu na ƙasa. Harshen Hausa harshe ne wanda a Nijar duk ko ina yana amfani, ana amfani da shi. Ba duk mutum za ka yi ma Hausa a Nijar ba ya ce bai ji abin da aka faɗi ba. Ya kamata a zan faɗi da harshen gida. Kamar yadda shugaban ƙasar mai daraja yake yi, idan yana labari za ga yana yi da harshen gida, yayi da harshen Zabarmanci, yayi da harshen Hausa, kaki ya sa harshen Faransanci. Yan uwa, ina yi muna fata alkhairi. Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar baki ɗaya. Maluman mu da suke ta addu'o'i a ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wataala Allah ya biya. Amin summa amin. Allah ya haɗa kawunan mu. Shugabannin masu albarka na CNSP, Allah Ubangiji subhanahu wataala Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya kare ku, ya kare ƙasar mu Nijar baki ɗaya. Allah ya sa ku yi dan talaka ko da yaushe. Amin summa amin. Yan uwana Nijeriya, Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Ina yi mana fata alkhairi.